Ki tsaya nan tare da ita.
Ke, ki buɗe ni.
Ki ƙara magana a nan wajen.
To laifin me na yi? Dan na kisan kai?
Je ka kan counter.
Okay, sir.
Je kan counter.
Ka ba mu dama wannan ta koya maka. Okay, sir, okay, sir, okay.
Zan je wajen DPO. Tsaya nan. Kar kula da ita. Ki ji ko? Ranka dai sa, wannan shine evidence na proof da muka fara samu da bindiga. Ɗaya ta harbe shi a ƙirji, ɗaya kuma ta harbe shi a ka, har kwakwalwar shi ta tarwatse. Mutanenmu suna cikin crime scene ɗin inda suke tattara raguwar bayanai da bincike a kai wanda za mu tattara mu kawo.
A wani hali kuka same ta da kuka je?
Mun same ta can ƙuryar ɗaki, tana cikin wani hali na ɗumauta da alamun hauka-hauka a tattare da ita, wanda a magana da nake maka a yanzu haka ba ta san halin da take ciki ba.
Kenan yana nufin ba ta taɓa yin kisan kai ba.
Akwai alamun haka sa.
Shi mutumin da kuka same ta tare da shi a cikin gida, kun samu nasarar kama shi?
Mun yi ƙoƙarin haka ranka ya daɗe, amma ya haure ta katanga, sai dai na haɗa shi da yara na ce duk yadda za su tabbatar da sun kamo shi sun kawo shi.
Mu je sel ɗin ganta.
Okay, sir.
A Nasir.
Sir.
Ina so a nemo abinci.
Okay, sir.
Da ruwa mai sanyi a bata ta ci.
Okay, sir.
Sannan ina so ka gaya wa Sarah.
Yes, sir.
Su ɗauke ta su kai ta banɗaki ta yi wanka.
Okay, sir.
A ɗauki kuɗi a cikin kuɗin da ake da shi. A rubuta kuma a je a nemo irin doguwar rigar nan ta mata a baya mai ɗan kwali a ba ta canja kaya.
Okay, sir.
Idan ta gama sai a yi min magana. Amma in har bayan ta waɗannan abubuwa ta yi bacci, to kar ku tashe ta, ku bar ta sai ta yi bacci ta tashi don kanta. Sannan a yi min magana. Sannan Nasir, kai gaggawa ka aikata abin da na umarce ka.
Okay, sir.
Ina. A'a. Wayo Allah na shiga uku, dan Allah dan Annabi Allah bai ku kira mu momi na. Wayo Allah. Wayo Allah na. Kai, wai me kake ta zanawa ne?
Daddy.
Daddy. Momi kin ji, wai yaron nan wai daddy yake zanawa.
Kin san kaɗan ga aikinsa. Juyo min na gani?
Ah, waye wannan?
Daddy ne.
Wallahi tallahi yaron nan ka cuci daddy. Wannan ne zaka zana katun ka ce daddy?
Daddy ne mana kuma yayi kyau.
Yayi kyau. To wallahi sai na kai mishi na ga mishi zaka sani yau
Rike shi mu tafi ɗaki. Tashi mu tafi. Tashi. Ai sai mun je mun gaya masa, tashi mu tafi da kai za mu je. Mu je, mu je in kai maka kai shi.
Yau kuma ina za ku kai da Daɗi?
To daga nan Lagos sai muka tashi za mu tafi Kano ba daga nan kuma mu hau mota mu wuce Kaduna, da Kaduna mu shiga Abuja, daga Abuja kuma sake hawa jirgi mu dawo nan.
Kai. Bashir, amma dai gaskiya yawon nan da kuke da Daɗi yayi yawa.
To ai ni ba laifina ba ne. Aikin Daɗi muke yi. Idan ya ce a zauna za a zauna, an kuma ya ce a zaga dole mu zaga, ba yadda za a yi. Ko kuwa?
To amma za ka iya ba shi shawara.
Ke ce ga wata irin magana da kuma ina mai da hannun agogo baya. Kin na ji.
Abin nan ne fa yake bani mamaki.
Ta Bashir.
Na Alhaji, barka da fitowa.
Saboda daga sati 2 a biya koma kuma yanzu wata guda. Habba.
Hajiya kenan. To harka ce fa ta nema. Kin san maganar kuɗi ba a wasa da ita. Ai sai a mana addu'a dai, harka ce ta rufin asiri.
Ai ba ai wasa da gida ba.
A'a, ba wannan ba ne ba. In ba samu abin da za a zauna gidan ba, kai Bashir ya ba shi ba Bashir.
A bari mu karɓa.
A kai ki da mu.
A'a, bari riƙe.
Ba ni kawai.
Sai ka to.
A da lafiya. Allah ya ba da sa'a. Dukkan abin da aka je nema na alkhairi Allah ya bayar.
Irin tafiye-tafiyen da Daɗi yake bai kamata ba. Muna son ganin sa koyaushe a kusa da mu.
Kin ga ku ne danginsa, ku ne za ku iya faɗan magana ya ji. Sannan ko da ɓata mishi kuka yi, baya da iya da ku don ku zura asiri. Amma ni kuma waye ni? Kuma ke da zaki aure ma, ki tafi ki bar shi, me yasa zaki damu kanki da wannan magana?
Amma dai za ka iya ba shi shawara.
Kin ga da bai.
Babanki ne ce in tambaye ki. Shi yana dan fuskantar wani abu tsakanin ku ke da Bashir. Akwai wani abu ne a ƙasa?
Mami kenan. Ba komai tsakanina da Bashir. Kawai yawan shigowa gidan nan da yake yi ne da yanda baba ya ɗauke shi kamar shi ya haife shi. Kuma duk abubuwan baba shi yake yi.
Au. Yanzu kina nufin babu wani abu?
Shakuwa ne.
To shi kenan. In ya dawo zan shiga in gaya masa. In ce idena ma damuwa babu wani abu.
Mami, to ake ma kin san Bashir baya daga tsarin irin mijin da nake so.
To, wani irin kalan maza zaki aura? Shi ma ku ai tabarkalla bismillah, idan ba kya so dubu suna so. Ke ki wa kanki illa. Wallahi da kin huta.
Mami kenan.
To, bai miki ba kenan.
Nana, kin ga dai ni ba zan miki dole ba. Kuma a matsayina na mahaifinki, ni zan yi farin ciki idan kika auri Bashir. Saboda ko ba komai Bashir yaro ne mai gaskiya, kuma yaro ne mai riƙon amana. Ba zai yiwu a matsayina na mahaifinki in zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba. Ko ba komai, ki gane wani abu guda ɗaya. Bashir, tsawon shekara 10 nake tare da yaron nan yana aiki a ƙarƙashina. To ashe na san halinsa.
Ke kwanana, tunda mahaifinki ya fuskanci halin Bashir ba ɗan ƙarami ba, ya yaba da hankalinsa. Me zai hana ki amince? Ana neman miki ba gurin da za ki samu kwanciyar hankali da jin daɗi ne.
Ba ka yi kuskure ba Daɗi. Ni ma ban san da abun ba ne. Abin ya zo min a bazata ne.
Amma tun da ka ce ka yarda da shi, ba damuwa. Ka ce mishi na amince.
Na nake da Allah ya miki albarka, kuma na ji daɗin wannan magana.
In gode wa mutum biyu, cikin mutum biyu, ko ke ko daɗi kenan. Kin san dai ba zan iya daɗi ba, saboda shi ya tallata miki ne.
To amma ai ko tallan ma aka kawo maka, sai ya maka za ka siya.
Wato dama hajjar ta miki na tuntun.
To ai ni dama ba na siya hajar dan wani abu ba ne. Na siya ne don ya amfanar da ni na har abada. In ba don haka ba, kaga da ba zan siya ba.
Haka ne. Kuma da kin san fargabar da na shiga lokacin da tunkari daɗi akan maganar ki, sai kin yi mamaki. Ta maza ne kawai na tunkari.
To amma da ka tunkare shi me ya ce ma?
Kawai cewa yanzu zan tunkare ki magana da ke, shi dai ya mun izini. To kuma ke din ce ban sani ba, za ki iya ko ba za ki iya.
Bashir. To, idan da wani abu ne na daban can, zai iya yiwuwa in zira maka ido har sai in ka nemi shawara daga gare ni. Amma wannan wani abu ne da ba ka da iliminsa. Ka san ita maganar aure ba abu ne ƙarami ba, babban al'amari ne. Inda kamar a ce Habib ne, to wannan ba abin da zan ce. In dai an nemi shawara daga gare mu, to babu laifi zan iya buɗe baki in yi magana a kai. Sha'anin aure, Bashir, wani irin al'amari ne wanda yake za ka ga abubuwa saɓanin yanda kake buƙata su, amma wajibinka ne ka yi haƙuri cikin hikima ka ɗora su a saiti. Wannan shi ne abu na farko. Kuma ba wani abu ne wanda zai kai ba illa haƙuri. Duk wanda aka ce ya yi aure to dole ne ya zama mai haƙuri, sannan al'amuransa su tafi yadda ya kamata. Dalili ko shi ne kai ne namiji, kenan kai ne babba. Dole ne ka kula da amanar da ka ɗauka da kanka. Wannan kenan. Saboda haka a ci gaba da haƙuri.
Insha Allah Alhaji, in Allah yadda duk abin da na sani mai muhimmanci zan ilmantar da shi akai.
To, na gode maka. Wannan shine abin da ake buƙata. Nana, ina horonki da cewa ki zama mai biyayya, ki kasance ta gari, ko da ba na shakka ki wajen tarbiyya. Abin da nake umarta ki da shi kenan.
A'a, ai daman wannan Allah mun gode maka. Daman Nana mai biyayya ce. Na san kuma in Allah ya yarda za ta ci gaba da biyayyar ta. Fata na dai Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kara bo mai amfani.
Dadi, insha Allahu na ji abin da ka ce kuma zan yi amfani da shi.
To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Daɗi zan bi ta.
Ina ka bari, ka san abin da nake so da kai? Zan sa ka cikin mota in ta tafi, sai in kai ka ka je gidan ka kwana, ka wuni, sannan kuma sai in koma in je in ɗauko ka. Ka gane? Ni da kai za mu tafi ai. Ko? Yawwa, ka ƙyale su su tafiyan su. Ta mu tafiyan tafi.
Ni yanzu addu'ar da zan yi, Allah, Allah dan matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba su zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗayyaba.
Tun da muka yi auren nan dai, kullum ina makara, amma yau na yi alƙawarin cewa na yadda ba zan makara ba. Wannan alƙawari ya ɗauka.
Ka je ka, har kana wani kaci alwashi. Ba ma sai da izini na ba.
A sai da izinin ki ai. Komai nawa ai naki ne. Lokaci na ma na san naki ne. Amma na san zaki mai izini ko?
Gaskiya ne, amma gaskiya ba zan iya ba. Sai mun je ka canza duk kayan nan don ba su mun ka fita da su ba.
Ke fa da kanki kika zaɓi wannan kayan kika ce su kike so sa bayan na ɗauko su. Na canja na sawa nan kuma yanzu kicin sake canja?
Ni gaskiya na sake ƙananu nake so ka saka. Kuma zancen makara ya zama dole.
To kin san me nake so da ke? Kafin in yi auren nan ba na makara wajen zuwa ofis. Yanzu ba kya tunanin cewa mutane za su ga kin yi baƙin jini a idan su ce saboda na yi aure ne na fara makara?
To kai in ban da abinka, ai dan an faɗi haka akan matarka, ni daɗi zan ji.
To ai kuma baƙin jini ne ba na so ki, saboda haka dole ki mun uzuri yau ɗin nan ne in je da wuri sai na dawo, idan na dawo shikenan.
Za ka dawo ka tsare.
Wa za ki kira?
Zan kira momi ne. Ka san bata san za mu yi tafiya ba.
Kin ga.
Jiya da daddare kai maganan nan, kuma na zata wasa ne, kaga kuma yanzu gashi da gaske ne.
Ni fa ba na so idan zan yi tafiya in kira wanda daga cikin makusanta na in gaya musu. Saboda ba shi da amfani, na fi so kawai in na isa sannan na kira.
To saboda me? Ai na ga ba wani abu ba ne.
Saboda idan ka kira mutum sai mutum ya shiga fargaba da tashin hankali har sai lokacin da ka sauka. Ki ƙyale wa maganar kiran da Allah, idan muka isa Abuja sai ki kira ta ki gaya mata.
To ba damuwa. Allah ya sauke mu lafiya.
Kuma idan muka je din ma zan fara zuwa gidan Habib tukuna domin na sa ya sa mana girki.
To shi kenan, Allah ya kai mu. To bari in yi sallah sai in ci abinci ko? Kai. Ina yunwa nake ji. Ka bari in je in ci abinci na da in yi sallah. Ha? Wai ba ni na kulle ƙofar nan yanzu ba ne? Gashi ban shigo da waya ba. To ya ma zan yi masa magana su buɗe? Bari in zauna in suka yi shiru sa biyu ni su buɗe. Sa bisa hutu ya zan yi. Kai.
Ina Ezekiel?
Oh, yana ƙasa, yana ƙasa.
Yunwa kuma nake ji. Bari dai in kira su. Bashir! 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 Habib, wai kuna ina ne? Bashir! Habib! Bashir!
Kai, wannan yarinyar fa ya kamata ta san halin da ake ciki. Za ta dame ni da surutu wa su buge-buge.
Ke ga mu nan da Allah.
Hello, kamar ya haba ku Kuna ji kuma ina ta buga ƙofa, don Allah ku zo.
Mazge ki aka yi da kwado, basar kawai.
Habib, ina Bashir yake? Kamar ya kulle ni kuka yi da kwado. Dan Allah ban san wasa.
Ki basar mana. Ah.
Habib, don Allah ku daina min irin wannan wasan, ba na so. Yunwa nake ji, ku buɗe min ƙofa mana.
A'a, kar ki bai tunanin wasa ne Nana. Ba za ki sake ganin Bashir ba har abada. Kuma tsaya ki ji, ya ma sake ki saki. Kwanakin da suka rage miki a duniya kalilan ce Nana.
Habib, don Allah ku buɗe ni, kai haƙuri. Don Allah, don Annabi.
Aike da kuka kun kulla, kukan da ba zai miki maganin komai ba. Da za ki karɓi shawarata, da kin sauƙaƙe wa kanki. Kin yi kwanciyanki, ki ɗauki ɗakin nan kamar kabarinki, din ke a mazaunin kuɗi kike a wajenmu. Za ku sake samun nan na buɗe ba. Ga abinci ki ci. Kar ki taurin kai ki ci. Idan kin yi haka za ki cuci kanki ne, kuma mu za ki mana asara.
Habib, don Allah ka taimake ni. Ni kan wai mafarki nake yi ne ko da gaske ne? Mafarki nake, kuta da ni don Allah. Habib, don wayo jama'a ku taimake ni. Don Allah, don Annabi ka taimake na.
Wannan ƙarfin da nake da shi, ko ku kun kai ku 10 ne, babu mai iya buɗe ƙofar nan.
Wayo Allah na, don Allah jama'a ku taimake ni. Jama'a!
Ko da laspika kika yi magana a gidan nan ko irin rediyon gidan nan, babu wanda zai ji ki. Duk wanda zai ji ki a eriyan gidan nan ko a cikin gidan nan mutane ne irin mu.
Kusuwa! Ai! Kusuwa! Kusuwa! Wayo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, ni me yake faruwa ne? Dan dai na san kullum gidansu da wuta. Amma babu wuta akwai inji. To ya aka yi wayar ta a rufe? A'a. To, yau bari in kira Bashir in ji. Yawwa.
Hello Hajiya.
Eh Bashir, ina wuni?
Ina gajiya.
Nana nake ta nema wallahi tun ɗazu. Na ji wayar ta aka shi. Muna san gidanku akwai wuta amma babu wuta akwai inji.
Eh, ni ma tun ɗazu wallahi nake ƙoƙarin samun ta a waya ban same ta ba. Da yake bana nan ina hanya ma zuwa Abuja.
To baka gida? Da Allah to Bashir in ka je gida.
To shikenan zan gaya mata Allah ya yarda. Abin nagode.
Ba za ta sake ganin yarta ba.
Sai a lahira. Wai tsaya, ka samu alatsin wancan aikin fa?
Na ji alert.
Nawa?
Kai nawa ka samu?
Miliyan 5.
Wow. That's serious. Ni na samu rabin haka.
Lalle ka caɓa.
Ah, ni wasa ne.
Sai yanzu.
Yanzu Habib. Ina take?
Eh, tana sama ai.
Ka shaka mata?
Ai bai kamata in shaka mata ba sai kun zo, saboda kada ta tashi.
Ah, to me a ciki? Mu je kawai ka shaka mata. Ai hankalin dila ya ɗara na jaki wallahi.
Haka ne.
Mu je in ganta.
Ya jugu-jugu ya ido. Ya jugu-jugu ya ido.
Na sheka mata. Yanzu haka tana ciki a kwance. Za ku iya shiga.
Ina fatan baba ya ki a ciki.
Gaba ɗaya duk ya fice.
Ya jugu-jugu ya ido. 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 Ya jugu-jugu ya ido.
Sun amshe ta, sun ce za ta yi.
Sai ku tsaftace ta, ku mayar mata da kayanta yadda take a baya.
An gama.
Saboda koda ta farka, kar ta gane an mata wani abu.
Yanzu kuwa.
Ya jugu-jugu ya ido. Ya jugu-jugu ya ido.
Habib.
Yes, sir.
Ka kula da ita da kyau.
Yes, sir.
Habib.
Yes, sir.
Ka kula da ita da kyau.
Insha Allah.
Ya zamto ka bata abinci.
An gama sa.
Ka bata abinci mai kyau.
An gama sa.
Saboda gobe ne za mu zo mu yi aikin da za mu yi amfani da ita.
Yes, sir.
Habib, ka kula da ita da kyau.
Insha Allah. Da kiyaye. Ku tafi ma na samu.
Waye? Waye ne? Assalamu alaikum. Barka da yajiya.
Yau sannu. Ban gane ka ba fa, ina wancan mai gadin?
Ai baki taba zuwa da daddare ba.
Da rana kika saba zuwa. Shi wancan abokin aiki na ne yakan fara aiki da safe zuwa mangariba sai ya tashi sai na karɓe sa.
To buɗe wannan gate za mu shiga gurin Nana.
To kuma kuna tare da hajiyan ne?
Wace hajiyan kuma?
Dan tun ɗazu ta fita, ita nake ta jira tuntuni, shi yasa ban samu har na yi bacci ba.
Ta fita. To ina Nana ta yi? Da daddaren nan ƙarfe nawa? Shi yasa nake ta kiran wayarta ban same ta ba. Da Allah ko za ka taimaka mu? Da wayarka in zuwa in an jima in ta da sai.
We are the people. We are the people. We are the people.
Mai na ta je ba ta dawo ba kuma gashi dare ya yi.
Hello? Bashir, ni ce fa. Har yanzu Nana fa bata nan. Kaka Bashir, duka ba wannan magana. Yanzu yanzu ne daga gidan Nana nake. Na tambayi mai gadin ta ya ce ba ta nan ba ta da ba. Ka duba kaga ƙarfe nawa. A'a Bashir, ya kamata dai ka san me za ka yi. Ka je duk inda ka san tana shiga ka shiga. Inna lillahi wa inna.
Da rai da rabo yau da farin ciki zan kwana. Jarumin namiji zai taho cetona. A ƙarshe za ka ji kunya kai komai kulle na. Tun da kai kunnen ka bai kasance na jin roƙo. Na shige tsanani na Habiba ina kuka. Rabbi fitar da ni ya ilahi na tuba.
In za ki bani haɗin kai to zan sake kiki hota. Zan yi bisa jin daɗi babu nuna mugunta. Don haka sai ki amince kar ki nuna fusata. Kuma ki adana sirri ba ki faɗa a gari ba.
Na shige tsanani na Habiba ina kuka. Rabbi fitar da ni ya ilahi na tuba. To ka ji tsoron Allah ka tuna da kushewa, ka tuna da azabar Allah ba a ɗagewa. Kar ka ta mutunci na ka zamo karewa. In kwa ka ƙi gaji to ni ba zan ma uzuri ba.
Kin shankewa da na Habibatu mata Da kin ka shige ƙangin nan ban so ba. To ki sha kurmin ki mata ta zan zo ni gare ki, tunda rayuwa ta fansar ta ki ce na aure ki. Kuma ki shirya tsabar da na zo sannan zan ɗauke ki. In na bar ki a nan soyayyar mu ba ta yi ƙarko ba.
Kai, gaskiya na kamu fa. Yarinyar nan raɗau ce Allah ta yi. Gashi kuma daga ni sai ita ne a cikin gidan nan. Anya za a iya ba wa kura ajiyar nama kuwa? Kuma a zauna lafiya? Kai ina. Nana, Nana kina ji na? Nana,
Ina jin ka.
zan baki wani zaɓi guda ɗaya idan har kina son ci gaba da rayuwa.
Ina ji, ina ji. Menene?
Gobe da hantsi za a zo a shaƙa miki wata abu, kamar yadda aka shaƙa miki ɗazu. Sannan za a ɗauke ki a mota a kai ki wata gida daban. Kina ji kina gani za a yanka ki, sannan a yi amfani da sassa ta jikinki wajen tsafe-tsafe da waɗansu manufofi daban-daban.
Wayyo Allah, na shiga uku.
A'a, baki shiga uku ba. Idan har kin amince da buƙatata, baki shiga uku ba.
Ina ji.
Ki bani kanki mu amfana da juna. Ina son yin hakan ne cikin hankalinki, shi yasa na nemi yardanki. Idan kika yi mini alƙawarin haka, in kunce ki in nuna miki hanya ki tafi, ni ma in kama gabana. Idan kuma kin ƙi, sai dai gobe ki wayi gari ki ganki cikin wani yanayi. Ya kika gani?
To wallahi na yadda. Ni in har ka ɗauka ma alkawari za ka cika. Alkawarin da ka faɗa za ka bani in tafi gidanmu, na yadda wallahi.
To, ga nan shigowa. Yanzu zan shigo fa. Kar ki yi motsi, kar ki yi ƙoƙarin wani tserewa. Don duk yadda kika kai da kuzarinki, ke ma kin san ba za ki tsere ba.
Wayo Allah, na shiga uku. Na kashe shi? A'a. Na shiga uku. Wai, jakana. Ina jakana, ina wayana? Kai.
Salamu alaikum. An wani lafiya? Wallahi Alhaji ba har yanzu ba a ganana ba. Duk inda ke tunanin za a je a neme ta, mun je an neme ta ba a same ta ba. Eh, mun yi waya da Bashir, gobe ce zai taho. Kai ma ya kamata fa goben Allah kai maka taho. To, duk an je ko ina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gajarta mana wahala. Allah ka gajarta mana wahala. To Allah ya kaka lafiya. Sai gobe. Salamu alaikum. Eh wallahi duk inda za a je fa a neme ta an je ba a same ta ba. Eh, Bashir din ma gobe zai tawon Allah ya kai mu. Shi ma Alhajin ya ce zai taho. Amin amin. Amin. Allah ya dube mu. Allah ya dube mu. Allah ya kuɓutar da ita duk halin da take ciki. Duk an je wallahi babu inda ba a je ba. To. Na gode. Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu malam.
Yau sannu.
Dan Allah malam ka taimake ni.
Taimake ki? Lafiya?
Dan Allah ka taimake da aron wayanka.
Wayana? Me zaki da wayana?
Dan Allah ni dai ka taimake da aron wayanka. Dadi, ni ce.
Nana? Eh?
Ni ce da.
Nana?
Eh.
Kina ina? Ina wai? Nan? To tsaya, tsaya nan, tsaya. Kina ji na? Tambaye shi a wace unguwa kuke?
Gashi.
Hello? Alhaji?
Ina kuke?
Eh, layi mai namba 11. Eh, nan nan nan.
Ku tsaya nan. Ku tsaya nan. Hmm? Zan zo yanzu nan da mota in ɗauke ki. Kar ki sake ki bar wajen. Kar ki magana da wani, ba ruwanki da kowa. To na ji na san gurin, shikenan, shikenan.
Na shiga uku. Na mutu kawai.
Kwaɗayi na ya ja mu.
Habib, ina take?
Tana ciki.
Habib, muna da labarin komai. Ta riga ta yi gudu. Ka yi sake ta gudu, Habib. A cikin masana'antar nan, Habib, ba mu taɓa samun sakaran mutum irin ka ba. Dafin da aka yi ma ne ina ka baka dafu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yallaɓai. Yi min afuwa.
Habib, a cikin wannan masana'anta ta mu, ka san ba a tuba, ba yafiya. Sannan kuma ba mu san alfarma ba.
Yallaɓai. Amma afuwa. Wallahi komai zai zo ƙarshe. Zan fita nemo ta da kaina. Yanzu a bani wannan lokacin.
Habib, it's too late to cry.
Yallaɓai. Na shiga uku.
Aikin banza, aikin kai, ƙaramin shege ma irin ka.
Hello, sir. Yes, sir. Yes, sir. Mun gama da shi. Okay, sir. Thank you, sir. Let's move, guys.
Yes, boss. Banza ƙwaro kawai.
Nana?
Daddy.
Kai ne kai magana da wayarka?
Na'am.
Shiga, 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 shiga. Shiga, shiga. Zo nan kai. Yau ka ganta dama?
Ai yau da safe na ganta, na fito daga gida kenan sai na ga za ta wuce, sai ta same ni ta ce tana buƙatar in taimaka mata da waya na za ta kira wani.
To.
To shine ta amfani da waya na ta kirawo ka.
Akwai maganar da ta gaya maka? Kun yi wata magana da ita?
Bata gaya min komai ba. Na tambaye ta kuma bata faɗa min ba.
Wani labari ta baka?
Bata bani labarin komai ba yallaɓai. Saboda na ganta ne kamar ba ta cikin hayyacinta.
Kamar taɓin hankali.
Eh.
To ba ku yi dogon zance da ita ba.
A ba mu yi wata magana da ita ba.
Shine ta kira ni da lambar wayanka.
A ƙwarai kuwa, ai ni ne na taimaka mata. Saboda na ga tana buƙatar taimako.
Menene sunanka ne?
Eh, Audu.
Audu ne?
Eh.
Audu, na gode. Na gode, Audu. Mala Audu, ina kake aiki ne?
Na'am? A ba aiki nake ba yallaɓai. Ai karatu nake yi.
To na gode, Audu.
To madalla. Kaga mutum Allah ya taimake ta ta samu mahaifinta.
Audu, zo, zo Audu.
To shikenan.
Wato, kana ji ba?
Na'am.
Wannan katina ne.
To.
Ka yi ƙoƙari ka zo.
To shikenan.
Eh, adireshin gashi nan.
An gama yallaɓai. To na gode Alhaji.
Kar fa ka ki zuwa.
Zan zo, ai zan zo.
Ina jiran ka.
To shikenan, na gode.
Nana, kar fa ka ki zuwa fa.
Allah ya sa mai kuɗi ne. Eh, zan zo.
Waye ne?
Dadi, Bashir ne. Dadi, wallahi Bashir ne da shi da abokinsa Habib.
Abin da yake gama haka ne?
Wallahi Dadi, ban taɓa tsammanin faruwar haka ba. Wallahi da gaske ne.
Lafiya, ka zo ka same ni. Yanzu nake son ganin kai yanzu.
Nake so kenan. Ba wani abu? Kin ci abinci ko? Kin ƙoshi? To dama abin da nake so kenan Nana. Ki ci abinci, hankali ya kwanta. Saura me kuma? Abu? Nana. To ki kunce ki huta tunda kin ƙoshi.
To Dadi.
Me kike so? To na san halinki, na sani. Da safe kya gaya min ko? To babu komai Nana. Bari in aika yara nan wani waje. Ina zuwa. Ki kwance ki huta. In ki ji bacci. Ki bacci.
Kai! Yaushe ne za ka zo kana gaya min irin wannan abubuwa? Ba haka muka yi da ku ba. Kuna so yanda na yadda da ke yanzu kai musamman ma kai. Yanzu inda wannan yarinya ba ta dawo mana nan ba, me kake tsammani?
Ranka daɗe, kai haƙuri. Ba laifi na ba ne. Laifin Habib ne.
Oh. To ina tabbatar maka ka sani, in mantawa kai. Da ba ta dawo mana ba, yadda na kashe Habib, to ina tabbatar maka da kai ne, da kai ka tafi. Ka gane? Manyan mu kowa abin da aka ce ya kawo shi yake yi. Duk abin da aka ce kowa ya yi shi zai yi. Amma ni na fito da wata dabara ta wannan hanyar, ba na so in tafi kai tsaye in kai ta. Na biyo ta haka na lallan kwasa, kuma ku kuna so ku jawo wani abu na daban. Akwai abubuwan da aka yi alkawari ne ba na so, na daɗe ina jira su faɗo hannuna, ba na so su sumbule mu.
Ranka daɗe.
Wannan shi ne magana. Wannan kenan.
Ai haƙuri ranka daɗe.
Ka gani?
In Allah da haka ba za ta ƙara faruwa ba. Za a kiyaye, na maka alƙawari.
Abin da nake so da kai, kaga ga ɗaki can wurin. Tana nan ciki. Ka je ka fita da ita. Ka tabbata cewa an buɗe mata gas. Ka tabbata ta suma.
To ranka daɗe.
A aiwatar da komai yanda ya dace.
Kar ka zo kusa da ni, Bashir.
Kai, ya. Kashe shi kika yi? Yata, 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 me ya miki? Me ya miki?
A'a Dadi.
Wannan harbi ne. Ibaya, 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 ibaya. Harbin nan tsakanin gidan nan da gidan nan muka jiyo shi. Amma na fi zargin wannan gidan. Kai, duk su ko wasu tsaya daga bakin ƙofa, wasu tsaya daga nan wajen. A tabbatar da an kare ko ina.
Okay, corporal, take cover, take cover.
Su waye gidan nan? Duk wanda yake cikin gidan nan kare ya motsa ya fito.
Kuma duk wanda ya yi motsi za mu harbe shi, domin gidan nan a zagaye yake da hukumar jami'an tsaro. Kada wanda ya motsa. Ke? Suwaye gidan kudu suwaye? Hey! Ke da suwaye gidan nan? Mun jiyo harbi a gidan nan.
Kisa kawai na yi.
Kisa?
Eh to dan na yi kisa, kisan kai na yi.
Sarah. Kuma ban ta kisa. Don't let her move.
You are under arrest.
Dan me zaki samu ba a ce kisa ba?
Yes, sir.
Sai a bakin ƙofar nan.
Okay, sir.
Duk wanda ya fito kowa ka gani ka kama shi.
Okay, sir.
Sergeant.
Yes, sir.
Kana da aiki?
Yes, sir.
Ba aiki. Wannan shi ne evidence ɗin guda ɗaya na bindiga. Mutum biyu ne a ciki.
Okay, okay, sir.
Sarah, sa mata doka.
Kashe su fa kawai ne fa.
Muka je station zaki.
Ban gane ba. To sai an samu wannan abu?
Shut up! Karki ba.
Mu je mana.
Ta ba sai kin ture ni ba ko?
Bani, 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 bani. Dala goba.
Mu je.
Dala, please,
Mu je, mu je, mu je.
Address ɗin da na bayar, a turo mana ambulance yanzu.
Bai ce ki tafi da ni ba.
A turo mana ambulance yanzu, yanzu, yanzu nan. Eh, akwai dead body guda biyu wanda a address ɗin da na bayar. Okay. Over. Yes. Sata mota.
Okay, sir.
Nasir.
Yes, sir.
Za mu kai kes ɗin nan kotu. Amma ina son mu ba da shaida cewa yarinyar nan ta aikata kisan kan ne a ƙoƙarin kare kanta da take yi.
Gaskiya ne, sir.
Kuma a lokacin ta yi ne a lokacin tana cikin ɗimuwa, a gigice take, hankalinta baya jikinta. Kai a taƙaice ma ba ta san a wani hali take ba a lokacin da ta aikata kisan kan. Wannan shine shaidar da nake so mu bayar.
In Allah ya sa, wannan shine gaskiyar al'amarin abin da ya faru, kuma shine gaskiyar abin da za mu ba da shaida a kai.
Nasir.
Yes, sir.
Duniyar nan bata fara baka tsoro ba?
Ranka ya daɗe, tun lokacin da na zo duniyar nan take tsorata ni. Hatta a yanzu da nake cikinta, ƙara tsorata ni take.
Wallahi Nasir, duniya mayaudariya ce. Ta iya yaudara. Har takan sa mutane su mance da lahira kwata-kwata. Nasir, na tausaya wa yarinyar nan kuma na tausaya wa danginta. Kai, abin da nake so da kai yanzu.
Yes, sir.
Ina so ku ajiye ta a guri na musamman.
Yes, sir.
Ku ba ta kulawa ta musamman. Sannan duk abin da take so, duk abin da take so ta ci, ku ba ta shi.
Okay, sir.
Ina so ka rubuta statement wanda duk wanda ya karanta shi zai fahimta kuma zai gamsu da abin da aka rubuta.
Yes, sir.
Ni kuma zan je in samu commissioner of police, zan masa bayanin komai dalla-dalla.
Okay, sir.
Nasir.
Yes, sir.
Miya duk abin da muka san za mu iya yi na gaskiya mu kare yarinyar nan, mu nuna wa duniya cewa ɗan sanda yana aiki da gaskiya ne, Ba wai duk aka tara aka zama ɗaya ba. Wake ɗaya kan ɓata gari.
Gaskiya ne sa.
Kai abin da na gaya ma.
I will do that, sir.
Zan fita. Akwai 'yar sandanmu da za mu haɗa ki da ita. Idan kina buƙatar wani abu, ki mata bayani, za ta yi miki. Amma bayan wannan, akwai wani abu na musamman da kike so a yi miki?
Yallaɓai, don Allah alfarma nake nema guda ɗaya. Ina so a sanar da mahaifiyata ina raye. Don na san war haka tana nema na. Saboda na saba kiranta. Amma yanzu ban san ya zan yi ba. Ban san ya zan yi ba.
Nana, kuka ba shine mafita a gare ki ba, ba zai solving ɗin matsalar da kike ciki ba. A matsayinki na musulma, ki yarda da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Kuma idan har kin san kina da gaskiya akan bayanin da kika yi mu, ki riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. In kika riƙe su, Allah ya isar miki kuma zai fitar da ki. Zan je, za mu yi ƙoƙari mu kira headquarters ɗinmu da suke garin ku kamar da kika yi min bayani. Za a yi ƙoƙari a tracing ɗin gidan naku. Za a nemo mahaifiyarki, a yi mata bayani domin a samu hankalinta ya kwanta, ta san cewa kina nan lafiya. Ko da yake in ci hankalinta ya tashi, domin za ta ji ‘yarta na da rai. Amma Allah ya wa mijinta rasuwa. Unfortunately, ‘yarta ta ita ta kashe mata miji. Ba komai, za a yi abin da kike buƙata. Hajiya, wannan abu duk muƙaddari ne. Haƙuri za ku yi. Idan kuka lura yadda Allah ya tsara al'amarin nan, ayoyi ne. A yi haƙuri, a fawwala wa Allah. Abin da kawai ya rage muku a yanzu shine ku ci gaba da yi wa Alhaji addu'a, kuna nema masa gafara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi masa gafara da rahama ba don halinsa ko aikinsa ba. Wannan shine abin da ya kamata a yi.
Ai DPO baya buƙatar rahamar Allah. Baya kata a zuciyarsa. Bai taɓa kawo ta ba. Duniya kawai isa ka a gaba. Ba lahirarsa ba. Nana. Me kike ji yanzu, Nana?
Momi, ba na jin komai. Sai dai har yanzu ba abin da ya canza min. Kamar mafarki nake yi, ban farka ba. Momi, kin fi kowa sani yadda muka sha da Daddy, Momi. Momi, ina Daddy? Momi, ta yaya haka zai faru?
Nana, ki gode wa Allah, na tare da ke. Allah mun gode maka, Nana, da kika kuɓuta daga wannan halin. Ba don haka ban ya tashi kamar zai dawo in ya gama da ke, Nana. Bashir, Allah ya isa Bashir, Allah ya isa Bashir, Allah ya tsine maka albarka.
Ku yi haƙuri. Za mu yi ƙoƙari mu ga an yanke hukunci da wuri. Kuma duk shaidar da kotu ta nema, za mu yi ƙoƙari mu ga mun gabatar mata, insha Allahu. Matsala guda ɗaya shine irin wannan kes na kisan kai, ko da mutum shi ɗaya ne, kuma ko da an tabbatar yana da gaskiya, ba mu da halin ko damar ba da belinsa. Kotu ce kaɗai take da damar ba da beli. Dole za mu ci gaba da tsare ta.
A'a DPO, ka yi haƙuri. Ina nan tare da ke, Nana, babu inda zan ci. Kin ji? Ina nan gidanmu na Abuja.
Mama, ba na son in dinga ganin ki a cikin wannan yanayin. Hankali na tashi yake, ki manta da abin nan.
Nana, ni kaina ina son in manta da shi har abada. Nana, na yi da na sanin auren Alhaji. Na yi da na sanin auren Alhaji.
Mami, ni ne da na sanin aikata abin da na yi. Saboda duniyan nan mami ta mun zafi ta ko'ina, ba na jin daɗinta. Ko fita ba na iya yi sabida mutane.
Ko ni ya faru da ni haka Nana, zan iya aikatawa. Ba laifi ba ne wannan.
Momi, yanzu duniya za ta dinga kallo na a matsayin wacce ta aikata wani mummunan abu.
Duniya ta san me kika yi, kuma duk wanda ya san jarumta, tarihi baya mantawa da shi.